Assalamu alaikum jama'a, barka da Juma'a. To, Allah ya sada mu da albarkar da yake cikin wannan rana mai alkhairi da kuma albarka a cikinsa. To jama'a, ya muka ji da hargitse hargitsen ƙasar nan? Allah ya kama na mafita. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Ubangiji baya bacci, yana ji kuma yana gani. Sannan ku kuma shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Kun san abubuwan da kuka ɗauka, alƙawarurruwan da kuka ɗauka wa mutanenku, al'ummarku. Idan ba ku yi ba, Ubangiji yana kallon ku, yana jin ku. Kullum a ƙasar nan ana kashe-kashe, ana kashe yara, ana kashe manya, ana ɗiban mutane, ana azabtar da su, ana wahalar da su. Amma kullum ƙasar nan ya ƙi gaba, ya ƙi gaba. Sannan mu ma matsalolinmu, wani lokacin mutane mu ne matsalolin kanmu da kanmu. Mu riƙa addu'a, mu riƙa addu'a, mu riƙa addu'a. Kan mu ɗauki abin da ya zama abin da ba shi ba ne ya kamata mu focusing a kai, mu yi focusing mu dinga maganganu a kansa. Ya kamata a ce mu dinga focusing akan abin da ya fi muhimmanci, ba abin da ba shi ba ne ya fi muhimmanci a rayuwarmu. Ba zai a ce muna da matsaloli ba, amma idan wani abin ya taso wanda bai shafe mu ba, shi ya fi zama priority ɗinmu. Amma abin da ya zama ya shafe mu, ba ma mai da kai a kai. So dan Allah jama'a, mu mai da abin da ya fi damun mu priority ɗinmu, ba abin da ba ruwanmu a ciki ko kuma bai shafe mu ba. Sannan mutanen da aka sace musu 'yan uwa da kuma waɗanda 'yan uwansu suka rasu a sanadiyyar waɗannan matsaloli da muke fama da su, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah kuma ya ba 'yan uwansu haƙuri. Sannan jama'a, kada mu manta, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Sannan shugabanninmu, ina ƙara faɗa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Sannan kuma akwai mutanen da nake gani suna zuwa ƙasan page ina suna magana, suna cewa mu muke siyasa, mu ya kamata mu shiga gaba akan wannan abubuwan. To mutane, ina so ku sani na daɗe da daina yin siyasa. Tun daga farkon lokacin kamfen ɗin Tinubu har aka kai wannan lokacin, ba ku ga fuskata ko ɗaya a cikin abubuwan kamfen ɗin shi ba. Saboda ni mutunci na ya fi mun komai. Kuma ba wai mutunci in the sense of wani abu ba, a'a. Idan na ji yanzu na yi kamfen, na shiga gaba, aka zo kuka zaɓi wanda ya zo bai muku ba, za ku yi kuka da ni. To tun daga wani lokaci na zauna na yi lissafi, na yi wa kaina lissafi akan cewa ni siyasa irin wannan babu ni a cikinta. Ko me za a bani, na haƙura da shi. Saboda mutuncin al'ummata da rayuwar al'ummata ta fi mun muhimmanci akan abin da zan samu. Ko me za a bani ba zai yanke min duk wata matsaloli na ko kuma damuwa ko kuma talauci na ba. So na daɗe da daina siyasa. So dan Allah, duk wani abin da ya danganci siyasa, a daina zuwa comment section ɗina ana magana a kai. Sannan wannan abun yana damun kowa da kowa. Dukanmu 'yan Najeriya ne, dukanmu al'umma ne guri ɗaya. Babu yadda za a ce wai mutum abin nan baya damun shi. Kowa abin nan yana damun shi. Sai dai kawai an ce abin da ya fi ƙarfinka, baka da yadda za ka yi, sai dai ka ci gaba da addu'a. Shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Ku kuka ɗauki alƙawari, ku kuka yi mana alƙawari cewa za ku kare rayukanmu, za ku kare mutuncinmu. Ana ɗiban mata, ana zuwa ana raping ɗinsu, ana wulaƙanta su, ana ɗiban ƙananan yara da ba su ji ba ba su gani ba a makarantunsu. Our kids are no longer safe. Saboda menene? Makaranta ma in za a je ana fargaba yadda za a kai yara saboda matsalolin da Najeriya take ciki. Duk inda za ka je, wannan tafiya za ka yi a mota, hankalinka a tashe yake saboda kana tunanin watakila ka je baka dawo ba. 'Yan uwanmu da suke irin garuruwan su Zamfara, su Sokoto, ba ma iya zuwa ganin su saboda kana tunanin idan ka tafi wani abin zai iya samun ka. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Abubuwan da kuka ɗauka za ku yi, ku yi su. Ku tsaya tsayin daka, ku gyara mana ƙasarmu. Na gode. Jama'a.